Rahotanni daga jihar Kebbi sun nuna cewa ana zargin wasu 'yan bindiga sun ƙaƙabawa malamai da masu yin wa'azi a ƙauyen Otulo haraji na naira miliyan 100 kafin su ba su damar gudanar da wa'azi ko kuma duk wata koyarwa a yankin. Majiyoyi daga ƙauyen sun ce 'yan bindigar sun aike da saƙon barazanar, suna masu cewa duk wani malami da ya yi yunƙurin yin wa'azi ba tare da biyan kuɗin ba, to zai fuskanci mummunan sakamako. Wannan barazana dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake cikin jimami bayan da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka kai hari kan ƙaramar hukumar Kangiwa, inda rahotanni suka nuna cewa akalla mutane 33 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin. Mazauna yankunan da abin ya shafa dai sun bayyana cewa hare-haren sun ƙara jefa su cikin fargaba, tare kuma da takaita harkokin addini da na kasuwanci har ma da na zamantakewa. Wasu mazaunan sun ce ƙaƙabawa malamai haraji alama ce ta yadda 'yan bindiga ke ƙara faɗaɗa tasirinsu, ba wai kawai ta hanyar hari ba, har ma ta katsalandan cikin harkokin addini da kuma rayuwa ta yau da kullum. Masu sharhi kan al'amuran tsaro dai yana ganin cewa wannan mataki na nuna wani sabon salo da 'yan bindigar ke amfani da shi domin tara kuɗaɗen shiga da kuma tsoratar da al'umma. Sun ce hakan na iya ƙara dagula zaman lafiya, musamman ma idan aka hana malamai da shugabannin addini rawar da suke son takawa wajen wayar da kai da kuma kwantar da hankulan jama'a. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, hukumomin tsaro a jihar Kebbi ba su fitar da cikakken bayani na hukuma ba kan wannan lamari. Sai dai ana sa ran gwamnati da jami'an tsaro za su ƙara ɗaukar matakai domin kare al'umma da kuma hana 'yan bindigar yin katsalandan cikin harkokin addini da kuma na rayuwar jama'a. Sahura Usman, FVM Hausa International.